Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wani mutum da ke fama da lalurar mafitsara da aka yi aiki karo biyu a asibitin Abubakar Imam Urology da ke nan Kano ya ce ba likitocin da aka dakatar saboda manta almakashi a cikin matar nan ne suke da kuka ba, shi ma dai yana da kuka, domin kuwa a yanzu haka an bar shi da robar fitsari katata yana ta yawo da ita, an kuma ce je har sai illa ma sha Allahu za a raba shi da ita. Ita ko ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta yi ƙorafi kan likitocin Abubakar Imam Urology waɗanda ake zargin sun mai cewa matar nan Aisha Umar almakashi a ciki ga kwamishinan 'yan sandan jihar Kano. Ita kuwa gidauniyar nan da barista Abba Hikima Fage kafa domin dai tallafawa Haruna Bashir ta so mu aiki. Har ma baristan yi ƙarin haske kan irin kuɗaɗen da aka tara cikin ƙanƙanin lokaci. Gobara daga kogi maganin ki sai Allah, wata rigima ta tufke tsakanin wani bature da matarsa baturiya. Biyo bayan yadda matar ta sunkuya ta haifi jariri baƙiƙirin. Ita kuwa wata aku wacce ta ɓace shekaru 5 ba a ganta ba daga ƙasar Burtaniya. Ƙarshe dai ta dawo ƙasar Burtaniya amma fa tana yaren Sifaniyanci. Waɗannan da ma wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai a gyara zama domin jin gundarin shirin tare da ni Yusuf Al'abdallah. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri Inda Ranka, wannan masalan magana kan ce ka sha kallo. Malamai dai na cewa idan ƙarshen duniya ta zo kashe-kashen mutane zai yawaita, har ma a zo wanda ya kisa bai san dalilin da ya sanya ya kisan ba, shi ma wanda aka kashe bai san dalilin da ya sanya aka kashe shi ba. To da alama dai wannan yanayi ya zo nan Kano, musamman ma a wannan shekara ta 2026. Domin kuwa lamarin fa yayi kama da ƙurbar sa'ati. Madoki kusa maceci na isa. Tun farkon shigowar wannan shekara ta 2026 ne jihar Kano ta fara fuskantar tashe-tashen hankula, musamman ma na kashe-kashen matan aure, farawa da batun matan nan Aisha Umar wacce aka mance mata almakashi a ciki, sai kuma al'amarin baya-bayan nan da ya faru a ranar Asabar ɗin da ta gabata a unguwar Ɗorayin Ciranci na kisan ƙananan yara guda shida da mahaifiyarsu. Babu shakka dai wannan itila'i zai jima a zukatan al'ummar Najeriya, musamman ma jihar Kano. A yau ne aka yi kwana 3 da binne waɗannan mutane su bakwai gaba ɗaya rigis. Haka ne sanya wakilin Abba Isa Muhammad ya tattauna da limamin da ya musu sallah, inda ya bayyana kaɗuwarsa da tashin hankalinsa a lokacin da yake sallatar waɗannan mutane.
Wannan musifa ce babba da ta faru cikin al'umma wacce take mu dai a tarihi ba mu san irin ta ba ma shekara 100 baya. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan wa'annan bayi nasa, kuma muna sake jan hankali ga hukuma da al'umma gabaki ɗaya a sake mai da hankali gurin ba da kariya da tsaro a cikin al'umma. Matakin farko a unguwanni, yan vigilant da shauran al'umma, kowa ya dage da yin abin da ya kamata. To buƙatar mu shine a hukunta su irin yadda Allah ya ce annafsa bin nafsi, ma'ana an rai ta kashe a kashe ta, musamman wannan kisa na wulakanci na zalunci wanda yake mu taɓa jin irinsa a tarihi ba.
To su ba dai sauran limamai da malamai sun yi nasihohi tare da jan hankali kan a koma ga Allah, domin kuwa wani al'amari ya yi kama da abin da ake magana ƙarshen duniya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan babban musiba ce da muka same ta a jihar mu, a ce an shiga gidan mutum an kashe matarsa da 'ya'yansa mutum bakwai, ƙarshen rashin imani. Allah ya musu rahama ya gafarta musu.
Me kiran ku ga hukumomi?
Hukumomi lallai wannan a hukunta su. In an kama mutane sun yi kisan gilla irin wannan, su ma a dinga kashe su. Hukunci yadda kowa zai gamsan a hukunta su saboda a yi maganin faruwa haka a gaba.
To dama dai fa tuni masana halayyar bil'adama sun bayyana cewar duk mutumin da ya rasa iyalansa gaba ɗaya irin wannan, to akwai buƙatar da a canza masa sabuwar rayuwa ɗungurungun. Haka ne sanya su barista Abba Hikima Fage suka kafa wata gidauniya ta musamman domin yin hoɓɓasa wajen gina wa Malam Haruna Bashir sabuwar rayuwa. Barista Abba Hikima Fage ya yi bayanin cewar zuwa yanzu mutane sun ante kuɗaɗe masu tarin yawa baya ga samun kujerar umara da ta aikin haji da shi Malam Haruna Bashir ɗin ya samu.
Ran sadakar bakwai da zamu kai mishi wannan tallafi da al'umma suka yi, ya kalle shi a matsayin hanyar mu ta nuna mishi soyayya, ya kalle shi a matsayin hanyar mu ta nuna mishi cewa duka fa dan adam bai tare ya zama ɗaya ba, domin wannan mutum akwai miki a cikin zuciyarsa na yadda a ce dan adam zai zo ya mai wannan barna a rayuwarsa, da kuma yadda aka rasa wato masu shiga masu taimake shi, duk da bai an faɗi makwabta sun yi iya nasu, amma dai maganar gaskiya muna ganin akwai abin da an yi da bai kai nan ba misali. Da ma dai wannan mutum zai iya jin tsoron ma al'umma ga baki ɗaya ga cewa yaya duk jama'a suka zama haka misali. To wannan abin da zai yi statement ne, hanya ce ta nuna mishi cewa muna tare da shi, al'umma suna tare da shi.
To Barista Abba Hikima Fage kenan, Allah ya ba mu ikon taimaka masa. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ƙarfafa zuciyarsa, ya ba shi haƙurin jure wannan bala'i da ba al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Su kuma iyalan, Allah Ubangiji ka sanya cikin aljanna madaukakiya. To wannan kenan. Yanzu kuma za mu koma kan batun matan nan mai suna Aisha Umar, wacce ita ma muke fatan Allah ya bata aljanna. To wato dai matan nan wacce a tun farkon watan nan ne na Januwari ita ma dai ajalin ta zo bisa zargin mance mata almakashi da ake zargi likitoci a asibitin Abubakar Imam Urology sun mata a lokacin tiyata. A yau dai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network of Nigeria ƙarƙashin jagorancin shugabanta Malam Sule Aliyu ta miƙa ƙorafi a rubuce, wato dai petition, zuwa ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano domin dai zargin yin sakaci da rayuwar wannan mata, inda suke roƙon kwamishinan da ya shiga ɗauki mataki na gaggawa akan waɗanda ake zargi da yin wannan aika-aika. Ga dai ƙarin bayani ta bakin shugaban Sule Aliyu.
Mun miƙa wa kwamishinan 'yan sanda petition ɗinmu ne akan shi wannan Dr. Adamu Atiku da tim ɗinsa waɗanda suka yi wa ita marigayiya Aisha operation, wanda a sakamakon haka suka bar mata almakashi a ciki kuma ya yi sanadiyar rasuwanta. To shine muka miƙa ƙorafinmu ga hukumar 'yan sanda kan cewa a ɗauki matakin bincike na gaggawa domin a ga me ya jawo wannan sakaci na barin wannan almakashi a ciki. Na biyu kuma muna so a nemi a biya iyalan wannan mata da mai gidanta diyya wadda ta dace a shari'a ta musulunci.
Shugaban hukumar Community for Human Rights Network kenan, Sule Aliyu. To sai dai a daidai lokacin da Sule Aliyu ke wancan batu, shi ma wani bawan Allah mai suna Alhaji Tijjani Lawan Kofar Wambai ya shigo cikin tashin hankali a fujaja, domin ko ya bayyana mana cewa an masa aiki na ɗaya har da na biyu a wannan asibitin Abubakar Imam Urology. Amma ya je a wannan karo domin a cire masa roba wacce take jikinsa ya jima da ita, wato katata. Amma dai wata majiya asibitin ta shaida masa cewa ai sai dai ya je ya ta haƙuri illa ma sha Allahu. Likitan da ya masa wancan aiki ba har da shi a cikin likitocin da aka dakatar. Lamarin da ya sanya shi Alhaji Tijjani Lawan ya ce a'a, ba iya kaɗai likitocin aka dakatar ba, shi ma dai a dakace yake ko a wakabce.
Litinin ɗin da ta shige, Talata za a yi min aiki na biyu a jikina, ko in ce na uku. Sai kuma wannan waƙiya ta taso, aka sallame mu, aka ce mu dawo zuwa rana ita yau. Haka mafiya yau mu duk kowa a iyalanmu suka ɗebe mu raɓe-raɓe aka mai da mu gida. Yau kuma Litinin mun dawo, kuma an ce mana an dakatar da likitocin, musamman likitan da yake ya fi kowa ƙoƙari a wannan asibiti, ya kuma Allah ya hore masa wannan ɓangare na wannan larura tamu. Babu wani alternative yanzu, gashi ana ɗiban mu ana mai da mu gidajenmu da tare da wannan lalura da take tare da mu yanzu haka. Shi yasa nake so amfani da wannan dama mu kira ga hukumomi, musamman gwamnan jihar Kano, su shiga cikin lamarin nan a sama mana alternative.
Alhaji Tijjani Lawan kenan. Ko da yake dai wakilinmu Nura Bello ya yi ƙoƙarin tuntuɓar shugaban hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano, wato Kano State Hospital Management Board, wato Dr. Mansur Nagoda, ta wayar tarho dan jin shin ina matsayin wannan bawan Allah, amma fa bai ɗaga wayar ba. Sannan kuma mun tura masa gajeren sako, shi ma babu amsa. Sannan kuma mun tuntuɓi jami'a hulɗa da jama'a ta wannan hukuma, ita ma dai bata ɗaga wayar mu ba. Hasali ma wayar ta bata shiga. Da haka za mu ci gaba da bibiya domin jin matsayin lafiyar Malam Lawan. To wannan kenan. Duniya makwantar rikici, wani rikici ya barke tsakanin wasu ma'aurata waɗanda dukkaninsu Turawa ne, bayan da matar ta sunkuya ta haifi jariri amma fa baki kiran, lamarin da ya sanya aka hau tudun gafiya aka faɗo a naɗera. Wakiliyarmu Halima Muhammad Galadima tana da ci gaban labari.
Auren Turawan dai ya fara rawa ne tun bayan da Baturiyar ta haifi yaro baƙin fata wuluk, inda a nan take Baturiyar kuma mahaifiyar baƙin jaririn ta tada rigima da mijinta, wanda shi ma Bature ne, inda ta zarge shi da yaudaranta da kuma cin amanarta, inda ta ce mijinta ba ita kaɗai yake kulawa ba, hakan ya sa ya je ya kwaso mata baƙin ƙwayar halitta har ta haifi yaro baƙi ƙirin.
To ai dama an ce rikicin duniya da mai rai ake yi. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Yanzu kuma sai kotu, inda a yau aka sake gabatar da Hafsat Siraji Cucu a gaban babbar kotun jiha, har ma lauyoyin gwamnati suka bayyana cewa sun kammala gabatar da dukkanin shaidunsu. Wakilin Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
An sake gabatar da Hafsat Siraj wato Cucu da mijinta wato Ɗayyabu Abdullahi a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruku Lawal, inda lawal gwamnati Barista Halima Yahaya ta gabatar da shaidarta na ƙarshe wa ɗan sandan da ya binciki laifin, Inspector Hashim Mai Gari, kuma ba da bayani dalla-dalla. Haka su ma lauyan da ke kare su sun yi masa tambayoyi. Daga ƙarshe kotu ta ɗage zaman zuwa ranar 27 ga watan biyu na wannan shekarar domin wanda ake tuhuma su kare kansu.
Ana zargin Hafsa Cucu da mijinta Ɗayabu da haɗin baki wajen kashe Nafi Hafizu tun a ƙarshen shekara ta 2023. Bayan fitowa da kotu, filin Inda Ranka ya zanta da lauyan gwamnati Barista Halima Yahuza, inda ta yi ƙarin bayani kamar haka.
Mun gabatar da shaidan wanda ya kasance shaida na ƙarshe, ɗan sanda da ya bincike. Mun gabatar da takardu da hotuna na mamacin. Zancen ba laying foundation ba wani abu, su babu zancen shi a public document. Duk wani document da ya kasance cewa daga authority yake is a public document. So saboda haka original ne, mun roki kotu ta yi mana admitting, kuma kotu definitely ta yi admitting, ba wani.
Ita ma lauyar Hafsa, wato Barista Hoila Ibrahim, ta yi ƙarin bayani.
Yau sun gama gabatar da duka shaidun da za su gabatar. Kuma duk abin da ka ga ya faru a kotu ai abu ne kawai wanda yake a cikin kotu ake yin shi, kowa aikin shi yake yi. Kuma yau lauyoyin gwamnati sun gama aikin su. Mu kuma yanzu Allah ya yarda kuma wanda za mu kare su mu ne kuma za mu shiga namu aikin, za mu kawo shaidunmu mu gabatar a gaban kotu har mu gama gabatar da shaidunmu.
A wani labarin kuma, daga kotun majistare mai lamba 53 da ke zamanta a Noman Land ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mustapha Sa'ad Datti, aka gabatar da Malam Ibrahim Isa Makwarari, inda ma'aikatar ƙasa da Safayo ta yi ƙararsa wajen zargin harƙalar filayen gwamnatin jihar Kano. Amma a zaman kotun an yi musayar yawu, inda lauyan ya yi suka akan cewar ko shari'a tasu a gaban babbar kotun jiha. Shi kuma lauyan gwamnati ya yi martani ta musaya kan haka. Da ƙarshe kotu ta ce za ta yi nazari zuwa gobe, amma kotu ta yi umarnin a maida shi hannun 'yan sanda. Bayan fita da kotu, filin Inda Nan ya zanta da kwamishinan ƙasa da Safiyo Malam Abdul Muhammad, inda ya ƙarin bayani.
A yau ana ƙoƙarin gurfanar da babban mai harƙallar filaye a jihar Kano mai suna Ibrahim Isa Makwarari. Wannan bawan Allah an ɗauki watanni muna neman sa da mu da jami'an tsaro domin mu gurfanar da shi a bisa ƙoƙari ko yunƙurin sayar da kadarorin gwamnati da na al'umma ba bisa ƙa'ida ba. To yau mun samu nasarar kama shi da kuma gurfanar da shi a wannan kotu ta Nomansland.
Filin da Ranka yunƙurin jin ta bakin wanda ake ƙara, amma jami'an tsaro da yake yana hannunsu ba su ba da wannan dama ba.
To an gaida Aminu Baka Noma. Ita kuwa wata baturiyar aku 'yar asalin garin Ingila kuma ba Ingiliya wacce ta iya turanci sama da ƙasa ta yi ɓatan dabo. Amma ƙarshe bata tashi dawowa ba sai ta dawo da yaren Sifaniyanci, wato dai turancin ya yi ƙaura a bakinta. Yanzu kam ana can ana ta neman tafinta domin dai a gano me take cewa. Wakiliyarmu Zainab Sabi'u Gabari tana da ci gaban labari.
Yanzu haka dai Akun ta dawo tamkar bebiya, inda take jin yaren Sifaniyanci maimakon Turanci, inda ake kyautata zaton tsuntsun ya zauna ne a cikin mutane masu magana da Sifaniyanci, yayin da yake kwaikwayon yaren da yake ji kullum a hankali. Aku dai tsuntsu ne mai matuƙar son mu'amala da mutane, ga kuma basira, suna koyon sabbin kalmomi da lafazi ta hanyar yawan jin su. Masana sun ce wannan lamari yana nuna yadda aku ke da sauƙin mu'amala da mutane wajen koyon abubuwa, musamman yare.
To an gaida Zainabu, sai ki je ki mata tafintar. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar Hassana Rabi'u wacce yarta take fama da lalurar kansa. Mahukunta a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sun nemi kuɗi har kusan naira 600,000 a matsayin kuɗin da za a yi mata allurar nan mai tashin hankali da kuma magunguna. Sannan kuma har ila filin Inda Ranka yana ci gaba da nema wa baiwa Allah nan ita ma dai ne taimakon naira 60,000 da za a sai mata magunguna a dai asibitin koyarwar na Malam Aminu Kano, inda ita ma yan uwanta suka shigo da takardarta, ita ma dai kansa take fama da ita. Kuma likitoci sun ce sai ta sha magani kafin a sake mata allura. Ba mata da kuɗin allurar kuma ba ta da kuɗin maganin, don haka suka shigo da takardarta suke roƙon ku ya bayan Allah da a samu a taimaka domin dai a samu a ceto rayuwarta. Da fatan bayan Allah za a tara a gaza gaba ɗaya. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma. Abraman Ado Baba shine dai wanda ya sarrafa na'ura don sada ni da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdullahi nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.